A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daga nan Nurul Haq News. Yan uwa, biyo bayan karatun da na yi a baya, nazarin siyasar duniya, kashi na 16 da kuma kashi na 17. Na yi bayani inda na alakanta rarrabuwar kawuna da muke fuskanta a cikin addinin Musulunci da wasu manya-manyan hukumomin leƙen asiri guda uku. Hukumar leƙen asirin Amurka CIA, da kuma hukumar leƙen asiri ta Isra'ila wato Mossad, sai kuma hukumar leƙen asiri ta Ingila wato M16. Na alakanta rarrabuwar kawunan musulmi da waɗannan hukumomi guda uku, a inda aka ji a wani guri na tsinewa Ingila albarka. Mutane sun damu ƙwarai da gaske akan in buɗe musu yadda alaƙar addinin Musulunci take da waɗannan miyagun hukumomi. Yaushe aka ƙulla wannan al'amari? A ina aka ƙulla? Kuma ta ya za mu gane? Wannan su ne kalar tambayoyin da mutane sukan turo min domin neman ƙarin ilimi kan wannan al'amari. Kuma na fahimci ba sun yi tambayar ba ne domin ta'anniti, a'a, sun yi tambayar ne domin neman ilimi. Amma ‘yan uwa, a cikin duka waɗannan hukumomi guda uku daga waɗannan ƙasashe guda uku, Birtaniya, Amurka da kuma Isra'ila, za ku ji ƙasar Birtaniya na tsinewa albarka, ban tsinewa ragowar ba. Bayan dogon nazari da na yi da kuma tunani zuzzurfa, wannan ya tilasta min ɗauko wani tsohon rahoto da karanta shi ga al'umma. Za a fahimci yadda Birtaniya ta yi duk mai yiwuwa gurin yaƙar wannan addini da kuma lalata mana wannan addini. Sai dai sai an yi haƙuri da sauraron wannan rahoto saboda yana da matuƙar tsayi, amma kowa zai amfana. Duk wanda ya saurare shi ya daure ya je har ƙarshensa, to gaskiya zai amfana. Duk da bana jin zan iya kammala shi lokaci guda, amma dai wanda duk Allah ya taimake shi kunnuwansa suka isa har ya saurari wannan rahoto daga farkonsa har zuwa ƙarshensa, wallahi ‘yan uwa, zai gane wasu abubuwa masu yawan gaske. Zai ji ma kamar ba a wannan duniya yake rayuwa ba. Wasu za su fashe da kuka, wasu za su kwana ba su yi bacci ba, wasu ma za su rasa me za su ce. Al'amarin bai shafi wata aƙida ƙwaya ɗaya ba, ya shafi duka Musulunci ne. Domin wannan rahoto ba a gina shi don bayyana wata aƙida ƙwaya ɗaya ba, an gina shi ne kawai don rusa addinin Musulunci ta kowace fuska. Wayannan manyan farƙoƙi da muke da su, sunna da Shi'a, wanda a sunna akwai ɓangaren sufaye da ɓangaren malamai da kuma ɓangaren Wahabiya. Duka waɗannan ɓangarori, ‘yan uwa, wannan rahoto ya taɓa su. Idan ka ji an taɓa ɓangaren ka, to ka yi haƙuri, kai ma naka ɓangaren iya nan tafi, shi ma nashi ɓangaren iya nan tafi. Za ku ji makircin da Yahudawa suka zuba a kowace firka. Sai dai a yi haƙuri da yanayin kalaman da za a ji a cikin rahoton, saboda ba musulmi ne ya rubuta shi ba. ‘Yan uwa, zan karanta rahoton Mr. Hempher, wani jami'in leƙen asirin ƙasar Birtaniya. Ya wallafa wannan rahoto a tun shekara 1868. Ga ‘yan uwa masu son su karanta tushen labarin da kuma ingancinsa, za a iya zuwa Google a rubuta "Memoirs of Mr. Hempher, the British Spy to the Middle East", ko kuma a rubuta "Confessions of British Spy". Idan aka tura, za a ga wannan bayanai, za kuma a ga ingancin bayanan a Google. Za a gani a Wikipedia. Idan an tafi can ƙarshe, za a ga references, ma'ana hujjoji da kuma dalilan da aka dogara da su da kuma tushen bayanin har guda 11. Kuma uwa uba, an samu ma manyan malamai sun yi rubuce-rubuce, an kuma fassara wannan rahoto a manya-manyan yarukan duniya. A shekarar 2001 aka fassara wannan rahoto zuwa yaren Turanci. Idan kuma mutum yana buƙatar sanin ko kuma ya samu PDF ɗin ne ya karanta rahoton kai tsaye, to idan ya rubuta sunan rahoton wanda na faɗa a baya, sai ya rubuta PDF a gaba. To insha Allahu PDF ɗin zai bayyana, sai ya downloading, sai kuma a sha karatu. Maɗaba'antar Haƙiƙat Kitab da ke Istanbul ta Turkiya su suka fara fassara shi a shekarar 2021, afuwan, shekarar 2001 daga yaren Turkanci. ‘Yan uwa, Mr. Hempher wani jami'in leƙen asiri ne wanda yake aiki ƙarƙashin gwamnatin Birtaniya, kuma Birtaniyan ta ƙyanƙyaso shi ne da shi da abokan aikinsa don su shigo cikin wannan addini su yi leƙen asiri, sannan kuma daga baya su ɓullo da hanyoyin lalata wannan addini da kuma kayar da daular Usmaniya, wato Ottoman Empire. Wannan balahira ta fara tun shekarar 1710, hijira tana da shekara 1122. Zan fara karantawa daga sashi na biyu.
Saboda kanan labarin kai tsaye fara. Sashi na ɗaya gabatarwa ce da wasu bayanai da nan gaba za mu cin musu. Duk dai ina haka ne da in takaita rahoton kada ya nisa da yawa. Duk dai da na san mai nisan ne. Mr. Hempher ya fara cewa, in the 1710, the Minister of Commonwealth sent to me to Egypt, Iraq, Hijaz and Istanbul to act as spy and to obtain all necessary information which will be sufficient for the breaking up the Muslims. A shekarar 1710, Mr. Hempher ya ce, Ministan Birtaniya na Commonwealth, ma'ana ƙasashe rainon Ingila, ya tura ni zuwa ƙasar Egypt, Iraki da kuma yankin Hijaz da kuma Istanbul. Na yi aiki a matsayin ɗan leƙen asiri don na samo dukkanin wasu muhimman bayanai wanda za su taimaka domin karya addinin Musulunci. The ministry appointed nine more people full of agility and courage for the same mission at the same time. Ma'aikatar ta ƙara naɗa wasu mutane tara daɗi a kaina da cikakken shiri tare da ƙwarin gwiwa, an ba mu aiki iri ɗaya kuma a lokaci guda. In addition to the money, information and maps we will needed, we were given a list containing names of statesmen, scholars, and the chiefs of tribes. I will never forget when I said farewell to the secretary. He said, "The future of our state is depend on your success. Therefore, you should exact your utmost energy." Wannan tafiya muna buƙatar kuɗaɗe, bayanai da kuma taswira. An ba mu jadawalin sunaye na manyan mutane a ƙasar da manyan malamai da kuma shugabannin ƙabilu. Ba na mantawa da wata magana wacce sakatarenmu ya faɗa min a lokacin da muke bankwana da shi, inda ya ce, "Ku sani, goben ƙasarmu ta fa dogara ne akan nasarar da za ku samu." Kun ga iya sanar da shi cewa idan suka faɗi, to goben ƙasarsu ta rushe. Saboda haka dole ku yi aiki iyayenku ku tabbatar da cewa kun yi nasara. Mr. Hempher ya ci gaba da cewa, I set out on voyage to Istanbul, the center of Islamic Caliphate. Beside my primary duty, I was to learn Turkey very well, the native language of Muslim there. I had already learned in London a considerable amount of language of Iranian, yet learning a language was quite different from speaking that require a matter language like its native speaker. Na hau jirgin ruwa zuwa Istanbul, wacce nan ce cibiyar addinin Musulunci na wannan daula, domin gudanar da aikace-aikacen da ya kai ni. Na koyi yaren Turkanci, na fara yin shi tun a London, na kuma san wasu kalmomi na yaren Iraniyanci, amma kun san koyon yare da kuma yin su a cikin masu shi da bambanci. The latter requires a duration of time as several times as long as this. I had to learn Turkish with all subtitles, let the people should suspect me. Na ɗauki shekaru na tabbatar da cewa na iya wannan yare na Turkanci, saboda kada mutane su zarge ni yayin da na fara aiki na. I am not anxious that they should suspect me, for Muslims are tolerant, open heart, benevolent, as they have learned from their Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bai dame ni ba sosai wai ko za su gane ni ko kuma za su tuhume ni. Musulmai suna da cikakkiyar kulawa da kuma buɗaɗɗiyar zuciya da karamci kamar yadda suka koya daga annabinsu sallallahu alaihi wasallam. They are not skeptical like us. Ba fitinannu bane ba kamar mu. After all, at that time, Turkish government did not have an organization to arrest spies. Bayan duka wannan ta faru, a daidai lokacin da muka shiga wannan yanki na daular Ottoman Empire, ita kanta gwamnati ba ta da wata hukuma da take sa ido domin kama 'yan leƙen asirin daula. Mr. Hempher ya ci gaba da cewa, after a very tiresome voyage arrive in Istanbul. Bayan 'yar tafiya mai wahalar gaske, jirginmu ya isa gabar Istanbul. I said my name was Muhammad. Na bayyana da suna Muhammadu. And began to go to mosque, Muslim temples. Na fara da shiga masallaci, guraren bautarsu mai alfarma. I like the way Muslims observe discipline, cleanliness and obedient. Al'amarin ya bani sha'awa yadda musulmi suke gudanar da al'amuransu da ya shafi tarbiyya, tsafta da kuma girmama na gaba, wato biyayya ga junansu da mutuntawa. For a moment, I say to myself, why are we fighting these innocent people? Bayan na zauna cikin su ɗan wani lokaci, na ga ɗabi'unsu, na tambayi kaina cewa, me isa muke rigima da waɗannan mutane, waɗanda babu ruwansu da komai? This is what our Jesus Lord advised us? Na ƙara tambayar kaina cewa, yanzu wannan shine abin da Ubangiji Jesus ya ɗora.